Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 15. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Ife. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Momi ce zaune ɗakin Hajiya Sadiya da Hajiya ba. Momi ta ce, "Sadiya, kin saba harka da mutumin nan. Ki lallaba shi ya rage kuɗin, wallahi sun min yawa. Duka duka nawa ne a akawun ɗin na amma tukun? Gaskiya ki yi mishi magana a min rage." Hajiya Sadiya ta ce, "Kin san Allah, wallahi da 350,000 ma ya ce, da ƙyar da 250,000." Mami ta yi tagumi ta ce, "Akan tsinanniyar yarinyar nan sai in da babu ko sisi a akawun ɗina." Hajiya Baturiya ta ce, "In dai buƙata za ta biya ba shi kenan ba, ke kin hana mu malam, to ba sai ki bari a yi mai yiwuwa ba." Mami ta ce, "To shi kenan, amma fa ina tsoro kuma ka a zarge ni da wasa a gidan." Hajiya Sadiya ta ce, "Haba, babu wannan zancen, kaf za a yashi ki ke ma har a buge ki, kin ga babu wanda zai zarge ki." Mami ta ce, "To shikenan, sai mun yi waya. Yamma ya yi, bari mu wuce gida." Har bakin mota Hajiya Sadiya ta raka ta ita da Hajiya Baturiya, kowanne ya shiga motarsa suka bar gidan. Kaka da ɗakin ta, Hidaya kuma na saman gado ta yi rubda ciki tana sauraron zancen kaka. Kaka ta ce, "Fatu, shi ma Sudes ɗin ai ba san yadda yake gani na zaune a gidan duniya yake ba. Kawai dai babu yanda ya iya ne tunda ba ubansa ya halitto ni ba. To abin da Allah ba bacci yake ba gaba ɗaya, sai gashi cikin ruwan sanyi ya kawo min ke, duk da ke makauniya ce, baki da wani amfani kuma ba mu haɗa ke ba, to ai ya fi dai babu. Wani ɗan agwai da baƙin ɗa." Hidaya ta ce, "Waye Sudes ɗin?" Kaka ta ce, "Oho, haka na ji suna ce mishi, jikana ne ba. Ni na haifi uban shi Umaru, amma cin haram a wajensa ba a cewa komai. Yanzu nan za ki ajiye haƙƙinki a nan, ki juyo ki ga ya handami. To ina dalili?" Bude ƙofar ɗakin aka yi, Sudes ya shigo da sallama. Kaka ta saki tsintsiyar hannunta ta miƙe ta ce, "Ɗan halak, nake zancen ka wallahi." Na ce, "To Sudes, anya lafiya kuwa? Kwana biyu ni bai taɓa min haka ba." Ya mata wani kallo ya ce, "Ke dai faɗi gaskiya." Hidaya ta ce, "Kaka, shi ne yake cin haram ɗin?" Juya tana kallon Hidaya baki buɗe, can ta nufe ta ta dunkuɗe kanta ta ce, "A gidan uban wa muka yi haka da ke? Me kuma haram? Ai na kika taɓa jin wannan muguwa kalma?" Sudes ya ce, "To an ci haram ɗin, tunda ina tsoron Allah ai shi kenan." Kaka ta jiyo tana kallon sa ta ce, "To waye baya tsoron Allah?" Ya buɗe hannun shi ya ce, "Oho, sannan ni bana cin naman mutane, bana gulman mutane." Kaka ta zauna gefen gado ta fara matsa kwalla tana share idanta. Ya daga Hidaya ta sauka ƙasa ya nufi ƙofa. Kaka ta ce, "Dama kar ka sake mai domin ita ɗaki na, zan kore ta wallahi. Ga kayanta nan duk a fitar mun, ba ruwana. Maganin ciwon idon ma gashi nan a nannaɗe shi da sabuwar gashi nan na nannaɗe shi da sabuwar atamfata na saka ƙasan akwati, kowa ma ya zo ya duba ya kwashe, ba ruwana." Su dai ya fita da Hidaya yana dariya ƙasa ƙasa. Sai bayan da suka fita Hidaya ta ce, "Kuka take yi?" Sudes ya fara dariya ya ce, "Eh." Hidaya ta ƙwace hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ka kai ni je mata sannu." Dariya kawai Sudes yake yi. Daidai nan Momi ta shigo gidan. Ya tsaye da dariyar da yaƙi ya gaishe ta, ta yi banza da shi ta nufi ɓangarenta. Hidaya da rawa ya cika idanta ta ce, "Ka kai ni mata sannu dan Allah." Ya ja hannunta zuwa falon. Mami ya ce, "Kina zuwa za ta miki duka, ba ruwana." Shiru Hidaya ta jin abin da ya ce. Mami ta fito daga ɗaki jin sallamar Sudes suka gaisa. Ta ce, "Sai yau?" Sudes ya ce yana murmushi ya ce, "Ina shirye-shiryen koma UK ne. Insha Allah weekend ɗin nan zan wuce." Ta ce, "Ayya, to Allah ya kai mu lafiya. Haka ta yarda ka fito da Hidaya kenan?" Dariya ta yi. Ya kai Hidaya gun Mami ya ce, "Eh, ta yadda." Mami ta jawo ta jikinta ta ce, "Ya kike diya?" A hankali Hidaya ta ce, "Fine." Mami ta kai.
A kai ni wajen kaka. Mami ta ce, "Oh, baki ma son zuwa waje na kenan." Hidaya ta girgiza mata kai. Mami ta yi murmushi ta ce, "To bari ku ci abinci, gashi an gama." Kaka na zaune saman tabarma nan ta riƙe da wayarta tana tunanin yadda za ta kai ma wanda za ta kai wa ya kira mata babba ta ji dalilin da yasa Sudais ya zo ya ɗauki Hidaya suka fita. Aka buɗe ƙofar, Shirim ya shigo da sallama. Kaka ta fara matsar kwalla ta ce, "Yana shigowa kawai ya ɗauke ta, babu wani bayani suka fita, ni ban san inda ma ya kai ta ba." Shirin ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Wa ya ɗauke ta, kaka?" Ta ce, "Shi ne nake son in ji ko Umaru ne ya aiko shi ya ci ban mutunci haka. Ana fakwance muna hira gwanin ban sha'awa ya ɗauke ta ya fice bayan ya gama wurin rashin kunya har da ce mun bani da tsoron Allah, ni munafuka ce." Shirin ya ɗan taɓa baki ya nemi waje ya zauna ya ce, "Ina yini?" Ta ce, "A'a wallahi ba lafiya ba. Ya fi minti 30 da fitar min da Hidaya, har yanzu shiru." Ta ce, "To amfanin me take?" Ya ce, "To amfanin me take miki a nan ɗin?" Kaka ta miƙe da sauri ta ce, "A'a, ka iya bakinka, ba ta fi min ko ba ma a nan ɗin, duk da ba ta gani kuma babu dangin iya balle na baba, ta fiye min kai wallahi." Ya ce, "To sai me?" Ta ce, "Sai bakin ciki ya kashe ka." Junaid ne ya shigo falon da sallama. Kaka ta washe baki ta ce, "Sannu da zuwa Junaidu, ashe kana hanya?" Ya ce, "Eh kaka." Ta riƙe yaɓa ta ce, "Wannan zungurorin bebin roban fa na Hidaya ne?" Murmushi ya yi ya ajiye ledar bebin hannunsa. Kaka ta ce, "To ai dama sai dai kai ɗin ko Amadu tunda." Shirim ya kalli ledar bebin ya ɗauke kansa. Kaka ta ce, "Wannan mutumin fa na ce ya siyo mata amma kaga bai siyo ba, tunda ba wai yana da imani ba ne." Shirim ya miƙe ya fice daga ɗakin. Junaid ya bi shi da kallo. Kaka ta ce, "Ai kaga irinta, bai siyo ba kuma yana hasada. Da ka sani biyu ka siyo ka bashi ɗaya, tunda ba mu san ko bakin ciki yake mata ba." Junaid ya murmushi yana kallon kaka. Bayan magariba Shirim ya shigo falon Momi don rabansa da ita tun da safe da ya fita a gidan. Babu kowa a falon nata. Ya leƙa bedroom ya dai ji alamar tana ban ɗaki. Ya dawo falon ya zauna ya fito da wayarsa yana dannawa. Wayar ta da ke jikin caji ne ya haske alamar kira, ko vibrating wayar bai yi ba sai haske. Yana dai zaune har wayar ya katse. Aka ƙara kira. Sai da aka kira na huɗu sannan ya miƙe ya nufi inda wayar yake ya ɗauka yana kallon mai kiran nata. Ya shiga text ɗin da ke saman wayar, cikin 'yan mintuna ya karanta content ɗin, sai kuma ya ajiye wayar ya nufi ƙofa ya fita ya kulle ƙofar. A hanya ya haɗu da Rabia ta ce, "Ya shirin, Momi tana ɗaki?" Ya ce, "Ba daga nan nake ba." Daga haka ya wuce ta ya wuce bedroom ɗinsa. Momi na fitowa falonta ta nufi wayarta da sauri ganin yana haske alamar ana kira. Ta ɗaga ta koma ɗaki ta kulle ƙofar ta ce, "Ya haƙuri wallahi na shiga wanka ne, ake ciki?" Ta dai sannan ta kalla agogo ta ce, "Zuwa dai ƙarfe 1 dare shine daidai." Ta yi murmushi ta ce, "To shikenan, sai mun yi magana." Daga haka ta katse wayar ta zauna gefen gado tana wani murmushi. Mami na zaune a falo ita da Abba Hidaya da Hidaya sai Rabia da Khadija. Aka buɗe ƙofar falon, kaka ta shigo ko sallama ta ce, "Ni fa har yanzu ba a shigo min da Hidaya ba, lokacin baccin ta ya wuce, idan kuma an canja wajen kwananta ne sai a sanar mu." Bata jira cewar su ba ta ɗaga Hidaya ta nufi ƙofa tana kallon su. Rabia ta ce, "Ko kuma gantalallu, ga furacen da Junaid ya kawo min na rage muku." Daga haka ta fita. Mami gaba ɗaya bata ji daɗin zuwan da kaka ta yi ba ta tafi da Hidaya ba. Dan yanzu 10 ma yayi ta yi zaton kakan ta yi bacci ta wuce da Hidaya fat ɗinta don ta ce za ta shati. Abu ya murmushi bai dai ce komai ba amma ya gane mami ba ta farin ciki da haka. Mami ta miƙe ta ce, "To sai da safe." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Su Rabi'a ma suka yi mata sai da safe suka fice a falon. Shirin na zaune a bedroom ɗin sanansa riƙe da wayarsa yana dialing lambar wani abokin aikinsa. Bayan sun gaisa Shirin ya ce, "Ka kira bana kusa Najib." Bayan 'yan sakanni Shirin ya ce, "Eh na sani, yanzu zan zo wajenka insha Allah." Daga haka suka yi sallama ya katse wayar, miƙewa yana kallon agogo da ke nuna ƙarfe 10 saura 'yan mintuna ya fita a ɗakin. Kicin ya fara shiga ya da shayi sannan ya fito ya nufi fat ɗin Momi. Duk wutan falon a kashe yake da na ɗakinta. Daga can uwar ɗaka cikin muryar bacci ta ce, "Waye wannan?"
Ya ce, "Ni ne Momi, kin yi bacci ne?" Ta ce, "To me zan jira?" Ya ce, "Okay, zan wuce asibiti ne yanzu insha Allah." Ta ce, "Okay, a can za a kwana?" Ya ce, "No, zan da an jima." Ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Ƙarfe nawa yanzu za ka je asibiti har ka dawo?" Ya ce, "Kawai an jima zan da, ni ba na son tafiyar daren nan gaskiya." Haka ta ce mai. Ya shiru sannan ya ce, "To shikenan, sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya. Ka yi addu'a kafin ka tafi." Ya ce, "Insha Allah." Daga haka ya fita a falon ya kulle mata ƙofa. Abe gani zai shi ɓangaren sa. Abe ce, "Okay, baka tafi ba?" Shirim ya ce, "Yanzu za mu wuce." Abe ce, "Shikenan, sai da safe." Shirim ya ce, "Allah ya kai mu lafiya, Abba." Daga haka Abba ya shiga fat ɗinsa. Shirim ya zauna a falo ya gama shan shayin hannunsa, ya kai kwaf ɗin kicin, ya da kuma kullum motarsa ya fita a gidan. Sai bayan da mai gadi ya buɗe gate ya bar compound ɗin ya tuna da rigar sanyinsa, dan garin da sanyi kuma ko kaɗan baya son sanyi sanyi. Ya faki a nan ƙofar gidan ya sauka motar ya koma cikin gidan. Bedroom ɗin sai ya tafi ya ɗauko rigar sanyinsa sannan ya dawo falo. Har ya nufi ƙofar fita sai kuma ya hanyar ɗakin kaka ya buɗe ƙofar a kashe ya ga wutar ɗakin. Ya danna hasken wayarsa ya ga ya yi dim yana kallon ɗakin. Kaka na kwance nan ta riƙe da carbi tana bacci har da munshari. Ga mamakin sa idan Hidaya bi tana kwance lamo saman gado. Ya karasa cikin ɗakin yana haska fuskar ta, miƙewa ta yi zaune jin motsi. A hankali ta ce, "Mami." Shi dai yana tsaye yana kallon ta. Ta sake cewa, "Mami." Kaka ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki." Daga haka ta ci gaba da baccinta. Tuni Shirim ya kashe hasken wayarsa sai da ya ji ta ci gaba da munshari sannan ya ƙara haska ɗakin. Hidaya da ke zaune fuskar ta kamar za ta yi kuka cikin sanyin murya ta ce, "Ina son sha tea, please." Juyawa ya fita ɗakin ya kulle ƙofar hankali sannan ya bar gidan. A hankali yake driving ya bar unguwar gaba ɗaya. Tun tafiyar Shirem Hidaya bata koma ta kwanta ba, har da ɗan hawayenta tana gogewa da bayan hannunta. Duk motsin da ta yi sai kaka ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki." Ita dai ba sanin nufin Hausan ma ta yi ba. Tana nan zaune har 12 saura ta ji an buɗe ƙofar ɗakin sai kallon direction ɗin ne. Ta ji an kama hannunta ta miƙe tsaye tana tattaɓa hannun ta ce, "Mami, ke ce? Ina son sha tea." Kaka ta taɓa baki ta gyara kwanciya ta ce, "Kya ci kanki dai." Fitar da ita aka yi a ɗakin still ana riƙe da hannunta ba musu take tafiyar har sannan tana laluba hannun da ya riƙe ta. Sanyin da ta ji na shiga jikinta saboda 'yan rigar jikinta ya sa ta fuske hannunta ta ce, "Ina za mu je?" Lokaci ɗaya aka ɗauke ta za ta yi ihu aka rufe bakinta gam, bata kuma yunƙurin yin ihun ba. Next thing da ta ji an saka ta a mota an rufe motar. Motar na fara tafiya ta kwalla mami kira, nan ta dinga ihu mami da ƙarfi amma ba a ce mata komai ba. Ta gaji ta shiru can ta fara lalubar cikin motar har ta ji ta taɓo mai tuƙin. A hankali ta ce, "Waye kai?" Jawo ta yi ta fado kan shi ta front seat. Kin sake sa ta yi ta kai fuskar ta jikinsa tana jin ƙanshin turarensa. Ya fakin ya ɗauko ruwa ya buɗe ya kai bakin ta riƙe goron ta hakan ya sa ya sakar mata. Ta ɗan kurɓi kaɗan a ciki ba ta sauke goron ba sai da ta shanye ruwan ciki tas. Shi dai driving ɗinsa kawai yake a hankali. Ta kai hannu tana taɓa shi bayan ta ajiye goron ta ce, "Waye kai?" Bai tanka mata ba. Ta ce, "Kai yaya ne?" Still bai ce mata komai ba. Ta ƙara cewa, "Yaya?" Nan ma shiru. Driving kawai yake yana wuce checking point har da ya isa wani layi. Kallon gate layin da ke kulle ya dinga yi can ya gyara fakin ya kashe motar yana kallon Hidaya la mota ya akan kujera idan tarbiyar ta fara bacci. Ya buɗe side ɗin sai ya fita ya zaga zuwa inda take buɗe motar ya ɗauko ta ya daura ta kan kafaɗar shi. Ta buɗe ido a hankali sai kuma ta ƙara lumshewa ya shiga layin ta ƙaramin gate. Har da ya isa bakin wani gate ya tsaya ya ciro makullin aljihunsa ya buɗe gate ɗin da hannu ɗaya ya shiga sannan ya kulle gate ɗin. Ginin bungalow ne mai girma. Ya buɗe falon shiga gidan da makulli ya shiga yana bin ko'ina da kallo ya wuce ɗaki. Babu bedsheet sannan gadon ba ya ɗan yi ƙura ya buɗe fresh ya fito da wani zanin gado ya shimfiɗa shi a ɗaya ɓangaren ya kwantar da ita hankali. Buɗe ido ta sai kuma ta miƙe zaune da sauri tana haɗe ƙafa ta ce, "Ina so na fitsari." Tsayawa ya yi yana kallon ta kamar bai gane turancin da ta ba. Ta fara ƙoƙarin sauka a kan gadon ta ce, "Ina son na fitsari." Ya kalli ƙofar bathroom ɗin da ke cikin ɗakin sai kuma ya kama hannunta suka wuce ciki.
Bayan sun fito tana riƙe da hannunsa ta ce, "Shikenan, mun bar kaka a can gidan su mami, za ta yi ta nema na fa." Ji ta yi ya kwantar da ita sama gado, ta yi rubda ciki ta lumshe ido. Bude ido ta yi da sauri jin an ɗaga rigarta, ta ce, "Yaya?" Lokaci ɗaya ta ji zafin shigar allura, za ta tashi a tsorace ya ƙi barinta, hakan ya sa ta fashe da kuka tana kwala ma Abba kira. Yana gama ya miƙe ya kashe esin da ke ɗakin. Ya kunna fanka ya kashe wutar ya fita a ɗakin ya kulle ya barta tana kuka. Tun ƙarfe 1 saura momi ke zaune a ɗakin ta, idan ta kyamga wayar ta hannunta, wayar ne ya haske, ta daga ta kai kunna da sauri, lokaci da ta miƙe ta ce, "Har kun yi so? To bari in je buɗe gate ɗin." Tana faɗin haka ta katse wayar ta miƙe ta tafi gun window ɗin tana kallon tsakar compound ɗin da ya yi. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta fita har zuwa main falo, sai da ta gama ƙare ma falon kallo sannan ta nufi ƙofa ta buɗe a hankali ta fita. Gate biyu ne a gidan, ɗaya a baya ɗaya kuma a gaba, sai dai an fi shekara 2 ba buɗe gate ɗin bayan ba. Momi ta nufa tana yi tana duba duban tsakar gidan, duk da ta san kowa na gidan ya yi bacci har masu gadi. Tana isa gate ɗin ta ji shi a buɗe, ta yi mamaki gaba ɗaya. Ta leƙa wajen gate ɗin, babu kowa, layin sai street light ya haska ko'ina. To waye buɗe gate ɗin nan? Ko dai dama a buɗe yake tun tsawon lokacin nan ba taɓa lura ba? Abin ya bata mamaki. Jawo gate ɗin ta yi hankali amma ba ta yi jamming ba, ta juya da sauri ta koma cikin gidan. A falo ta ci karo da kaka, gaban ta wani irin faɗuwa, ta hanyar kicin da sauri pretending kamar daga kicin ɗin ta fito. Kaka da ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Maryam, kina ganin wannan kishiyar taki ko? Hala ba ta san ni ba ne ba, ba ta san halina ba. Wallahi zan tara mata jama'a idan ba ta fita hanyar Hidaya ba a gidan nan. Me za ta bi dare ta shigo ta ɗauke ta kamar ita ta tsinto mana ita? Wai ma uwar me ta haɗa da Hidayan nan ne ma tukunna? Farkawa fa ne na ga babu yarinya, an ɗauke ta. To wallahi ki taso min Ahmadu ji ko shi ke sa ta raina ni daga shigowar ta gida ko sati 2 ba a yi ba." Momi ta yi kasake tana kallon kaka, can dai ta ce, "Ban gane ba kaka, yarinyar ba ta cikin ɗakin ki ne yanzu?" Kaka ta ce, "Leƙa ki gani mana, zan miki ƙarya ne?" Momi ta ce, "A'a, to ki shiga ɓangaren ta ki ɗauko ta kaka, wannan ai rainin hankali ne. Ikon da take nunawa akan yarinyar nan ya fara wuce gona da iri." Kaka na jin haka ta tafi ɓangaren mami cike da ƙwarin gwiwa ta bubbuga ƙofar, ta bubbuga ya yi sau huɗu kafin mami ta buɗe. Kaka ta wani shakunu ta ce, "Ina yarinyar da kika ɗauke a ɗaki na, Rakiya?" Mami ta ce, "Yarinya kuma? Wace yarinya kaka?" Kaka ta kalli momi ta ce, "Kin ji ko Maryam bata ma san yarinyar da ta ɗauke ba. To ni ba zan bi miki ba da girma na, Hidaya za ki fiddo min." Mami ta ce, "Hidaya da kika tafi da ita da zumana muna falon barista, ai ba kawo nan ba." Kaka ta gwalo ido ta ce, "To ni kuma ba ta daki na yanzu, ban ganta ba wallahi." Kasa cewa komai mami ta yi tana kallon kaka baki buɗe. Kaka ta saki salati ta tafi ɓangaren Abba da sauri, shi ma ta tado shi. Yana fitowa ta ce, "Ahmadu, kai ka shigo ka ɗauke Hidaya ɗaki na muna bacci?" Abba na kallon ta mamaki ya ce, "Hidaya kuma? Ba zuwa kika yi ɗazu kika tafi da ita ba?" Kaka ta ƙara rabka wani uban salatin ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Wallahi farkawa ne ban ganta a ɗakin ba Ahmadu, dan Allah a rufa min asiri a dudduba ko ta je ta shige wani wajen ba sani ba, ka san makaho." Kaf gidan babu inda ba duba ba amma babu Hidaya, babu alamar ta. Sirabiya duk an taso su suma. Momi da hankalin ta yafi kowa na tashi ta rakuɓe a kicin ta fara kiran waya, ana ɗaga ta ce, "Kai Oga Salahu, ku dakata, an nemi yarinyar ko sama ko ƙasa babu a gidan nan, ba san wanda ya ɗauke ta ba, ku dakata zan kira ku, ku dakata tukun." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar tana zufa. Duban da za a yi gidan an yi har an ƙare. An tare masu gadi amma ba a ga Hidaya ba. Daga ƙarshe kuma aka ga sakan gate a gidan a buɗe. Kaka ta rushe musu da matsanancin kuka ta ce, "Wayyo na shiga uku, yanzu cewa za a yi ta yi a ɗaki na ta ɓace. Don girman Allah a rufa min asiri a nemo ta. Idan hukuma ma suka ji haka ba za su ƙyale ni ba. Duniya duk a ɗauka a ce na sace makauniya. Wallahi farka ane na ga babu ita sai fulo." Abba dai na tsaye ya ma kasa cewa komai, ya rasa tunanin da zai yi. Wata za a iya ganin tashin hankalin fuskarsa.
Ba illa mami da ke ta kallon gate ɗin da yake buɗe. Momi kuwa salati ta dinga yi tana cewa an fi shekara 3 ba buɗe ƙofar nan ba, a ina ma aka samu makullin aka buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ake ta faɗa a gidan. Hakan yana nufin gidan ba a tsare yake ba kenan. Waye zai ɗauke wannan yarinya? Ni Maryam. Mami ta yi mata wani kallo sannan ta shige cikin gida. Kana ganin ta kasan gaba ɗaya ba a cikin hayyacinta take ba, don ranar da babu wanda ya rantsa a gidan. Kaka kuwa ta lula cikin unguwa neman Hidaya, babu yadda Abba bai yi da ita akan kar ta fita dare ba ne, amma take sauraron kowa ta yi ficewarta tana kuka. Gaba ɗaya momi ta rasa ina irin tunanin da za ta yi, amma hankalinta ya fi na kowa tashi. Can sai ga kaka ta dawo jiga jiga da takalma da hijabi a hannu, wai karnuka sun biyo ta. Karfe 4 Shirin ya shigo gidan ta dalilin kiransa da Abai. Kaka ta fashi masa da wani sabon kuka ta riko shi tana cewa wallahi tare muke kwance Shirin, wai farkawa da zan yi na ga babu ita, an sungume ta. Shirin dai ya kasa cewa komai sai kallon kakar tasa yake. Can ta sake shi ta koma gun Abba tana kuka, wai ta shiga uku, kar hukuma su ɗaure ta. Shirin ya jingina da bango a hankali ya rungume hannunsa. Gaba ɗaya ana kiran sallah dama mami ta bari gidan. Bayan an yi da sallah sai ga Baffa da su da sun shigo gidan. Baffa ma ya kasa magana gaba ɗaya kamar ɗan uwan shi. Kaka dai tun hawa yana zuba har ya daina zuba yanda take kukan, kai ka ce yarinya ce. Su dai ko karasowa cikin falon ma yaƙi, yana tsaye daga bakin ƙofa. Daga ƙarshe kawai ya fice daga gidan gaba ɗaya. Baffa na kallon kaka ya ce dan Allah ki yi haƙuri baba, insha Allah za a ganta, babu abin da zai same ta. Cikin rawar murya kaka ta ce sai ka yi fatan abu ya same ta dama, wallahi wanda ya sace ta cikin gidan nan yake. Dama ga gidan banda ni da Rakiya babu mai santa, ko shi Ahmadun ba mu san zuciyar shi ba. Abba ya kalle ta ta gefen yi da bai dai ce komai ba. Baffa ya ce da ƙarfe nawa kika lura ba ta ɗakin? Kaka ta ce ɗaya saura minti 10 ina fitowa falo kuma Maryam na fara sanar ma cewar ban ga Hidaya ba. Abba ya kalli kaka ya ce a ina kika ga Maryam ɗin? Mummy ta amshe da sauri cike da ƙarfin hali ta ce na fito shan ruwa kicin muka haɗu. Abba ya kalle ta ya ɗauke kai ya sake kallon ta sai kuma ya miƙe ya wuce ɓangaren sa. Shirin da ya kansa na ƙasa. Mummy na daga zaune amma duk cikin ta ya hautsi ne, da ƙyar take zaune. Har lokacin ba ɗau lokaci ba bai fito yana kallon Baffa ce mu tafi dakta. Miƙewa Baffa, kaka ma ta miƙe da sauri riƙe da hijab ɗinta ta ce ai da ni za a je duk inda za a je tun da ɗaki na komai ya faru. Salon ƙibin ku a zarge ni a ce dama ni na sace ta, gwara duk inda za ku bi ku. Sai bayan fitar su momi na kallon Shirem cikin ƙarfin hali ta ce Aliyu wa zai ɗauki yarinyar nan? Wallahi ni ban san komai kan wannan lamari ba, na ga kuma kowa kallo na yake, dama ni na ɗauke ta ba zan damu ba, amma wallahi ba ni ba ce. Kaga kallon da barista ya min irin kamar da sa hannu na gumbatanta. Hankali tashi take maganar shi dai Shirin kansa na kasa. Can ta miƙe ta wuce ɓangaren ta, yana riƙe da makullin motarsa ya bar falon ya tafi gun motarsa da ke waje. Hajiya Sadiya da kanta kasa cewa komai ta cikin ruwan murya momi ta ce, Sadiya ni ban taɓa shiga ruɗani irin wannan ba, sannan kuma abin mamaki gate ɗin baya ma a buɗe na same shi. Sadiya ta dan yi shiru sannan ta ce Shirin na gidan kuma ko? Momi ta ce a baya nan, tun 9 da wani abu ya tafi night duty, bai sake shigowa ba sai da asuba uban ya kira shi ya dawo. Sadiya ta ce kai wannan lamari akwai lauje cikin naɗi. Cike da damuwa momi ta ce ni ki saurare ni Sadiya, ta ya zan wanke kaina cikin lamarin nan? Wallahi sai kin ga ko magana zan yi ma zan yi ta rawar baki. Ni na san kowa ma ni yake zarga, ni kuma ba a kai ma ga zuwa ɗauki yarinyar nan ba, aka neme ta aka rasa. Ga dai abin farin ciki amma babu damar farin ciki tunda ni ake zarga. Sadiya ta ce bari zan kira ki yanzu nan. Daga haka ta katsewar cikin bacci Hidaya ta ji hannu a kanta. Ta buɗe idanuwanta da kyar ta kama wannan ta ce mami ina son na je fitsari.
Can kuwa Abba ne yake kwantarwa da Rahina hankali ya ce, "No Rahina, ba sai an kai ga haka ba, wannan family issue ne, ni na san me zan yi, insha Allah Hidaya za ta dawo gida." Mami ta katse shi ta miƙe ta ce, "Family issue, barista, ni fa tuntuni na gama yanke hukunci, don haka ka ƙyale ne abin da ya kamata. Matarka ta san inda Hidaya take, ta san komai akan ɓacewar yarinyar nan. So me yasa za mu yi wani pretending? Gaskiya ka yi haƙuri, ba ruwana da wani family issue. Ni aiki na zan yi tun da kai ba za ka iya ba. Idan 'yan sanda suka je suka ɗauko ta, suka tuhume ta, ta yi bayani, ta faɗa musu inda aka kai yarinyar mutane, shikenan." Abu ya miƙe ya ce, "But amma ba za ki iya kallon idanuna ki gaya min za ki yi arresting matata ba, Rahina." Mami ta ce, "Ka yi haƙuri barista, ba ni da wani zaɓi, yanayin aikin ne haka, kai ma ka sani. Ni ma gobe idan na yi abin da ya cancanci a yi arresting ɗina, a yi arresting ɗina kawai." Kallanta yake, kallanta kawai yake. Kaka da ke can wani gefe cikin harabar police station ɗin tare da Babba ta face majina ta ce, "To ni dai yunwa nake ji, kar wata cutar ta je ta kama ni a banza in cuci kaina. Ko ɗar yogurt da nama ne ya kamata ku siyo min in zauna in ci daga nan. Shi ciki ina ruwansa da ɓatar mutum? Ƙarfe 8 ba ake nema yanzu, ban karya ba." Su kuma waɗancan zancen me suke har yanzu? Kamar ɓatar yarinya bai dame su ba. Ai ko ɗan mage ne ya ɓata dai sa nuna damuwarsu. Amma tun ɗazu suna ta hira, ka duba fa. Babba ya kalli Mami da Abba, bai dai ce komai ba. Kaka ta ce, "Su ma shegun 'yan sandan sha suke 'yar kaza ce ta ɓata da ba za su mai da hankali a yi abin da ya kamata ba. Ni ba ruwana, shiga zan yi faɗa musu gaskiya." Babba ya dakatar da ita ya ce, "Za mu je can gidan ne da su yanzu, yanzu duk za mu wuce." Kaka ta ce, "Ato, gwara dai mu je ɗin, ni dai tun da na biyo ku ai babu wanda zai zarge ni dai ko?" Ita kuma waccan matar da take ta shige da fice kamar 'yan uwanta ne 'yan sanda. Allah ya sa. Shiru ta ganin Mami da take magana a kai ta nufo su. Kaka ta ce, "Ya ake ciki Rakiya? Ni fa haƙuri na ya so makarewa. Ba su da taimakon da za su mana ne in je gun ta sallah?" Mami ta ce, "A'a, za mu je gida yanzu da 'yan sandan." Kaka ta ce, "Iya bincike ya nuna babu wanda ake zargi kan bacewar Hidaya sai Hajiya Maryam." Kaka ta wani taɓa baki ta ce, "Lallai, to da ba za a zarge ta ba, muguwa ce ba. Ajiyan da daddare ma daga waje na ga ta shigo, ban san uban me ta je yi ba a waje tsakar dare. Idan ba rashin gaskiya ba menene wannan ɗin?" Kaka ta fashe da kuka sosai ta ce, "Kila lokacin ta miƙa Hidayan ta dawo. Dama tun ba yau ba kowa ya san Maryam ba ta da wani imani kuma zalima ce. Akwai wata mai aiki da ta yi ta daɗewa sai da ta kusa kashe mata ido ɗaya, da ƙyar Ahmad ya shawo kan kes ɗin. Sannan ta taɓa aiken mai gadi mota ta kwashe gantalalle a titi ya karere, shi ma dai Ahmad ya shiga ya fita aka rufe kes ɗin. Sannan kwanaki shi ma da daɗewa ta je gidan kitso ta so ta ɗosu da matar wani babban mutum. Maryam ta tattakura ta sharara matar mari. In taƙaice miki dai awoyi Maryam 3 a sel, da ƙyar Amadu ya shiga ya fita aka yi belinta, sannan ya kashe kes ɗin. Kin ga kuwa ai Maryam takadiriyar mace ce, mu dai kawai muna zaune da ita ne saboda su Shirin." Mami da ke ta sauraron ta ta ce, "Yanzu ma ita za a je a ɗaukowa don ita ce zargi na farko kan ɓatar Hidaya." Kaka ta saki kabbara da ƙarfi ta ce, "To da fa ai dama ita ce ita ce. Ni dai tunda ba a zarge ni ba alhamdulillah, Allahu akbar. Maryam za ki shiga hannu, a zargi kowa, a zargi kowa ma har shi a madin shi ma a zarge shi." Mami ta juya ganin yadda 'yan sanda biyu sun fito ta nufi mota da su. Kaka ta bi bayanta da sauri tana cewa, "To dama idan ba ke ba wa zai tsaya kan maganan nan? Ahmadu dama tun yana ƙarami wani solo biyu ne, lauyancin ma Allah ne ya bashi ba wayansa ko dabara ba." Duk wannan abin Abba na tsaye daga inda yake yana kallon su, haka ma Baffa da yake cewa komai. Baffa ya sauke ajiyar zuciya ya nufi ɗan uwan nasa. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalamu, kwana lafiya.